Ko da ƙarfin Allah Maɗaukakin Sarki ba zai iya kare wannan makamin ba idan aka yi amfani da shi akan wata ƙasa, in ji shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un. A shekaran jiya, Koriya ta Arewa ta yaye labulen wani sabon tsarin yaƙi mai matuƙar tayar da hankali wanda ke da ƙarfin ruguza duwatsu da birane. Hotunan da gidan talabijin ɗin ƙasar suka haska ya nuna wasu jerin gwanon motocin yaƙi guda 50 ɗauke da sabbin na'urorin harba makamai masu linzami na milimita 600 wanda ke da ikon ɗaukar ƙananun nukiliya. Wannan ba wai tsari ba ne kawai, shiri ne na ƙarshe da ke nuna cewa tsibirin Koriya na dab da shiga wani sabon yanayi na rashin tabbas. Yayin da Kim Jong-un ke murmushi yana shafa waɗannan makamai, duniya ta yi tsit tana nazarin saƙon da ke ƙunshe a cikin wannan baje kolin. Don fahimtar girman wannan lamari, dole ne mu yi duba na tsanaki kan abubuwan da suka faru a babban birnin Pyongyang. A shekaran jiya, kafar yaɗa labaran gwamnatin ƙasar, wato KCTV, ta fitar da hotuna masu inganci waɗanda ke nuna shugaban ƙasar Kim Jong-un da kansa yana halartar bikin ƙaddamar da waɗannan sabbin makamai. Yanayin da aka nuna a wajen bikin yanayi ne na ƙarfi da ƙwarin gwiwa. Kim ya siffanta waɗannan makamai a matsayin masu ban sha'awa kuma masu dacewa da dukkanin wani ayyuka na musamman. A yaren diflomasiyya da dabarun yaƙi na Koriya ta Arewa, duk lokacin da aka yi amfani da kalmar ayyuka na musamman ko manufa ta dabaru, sau da yawa hakan yana nuni kai tsaye ga ƙarfin nukiliya. Wannan tsarin makami wanda Amurka ta yi wa laƙabi da KN-25 ba wai ƙaramin makami ba ne. Makami ne wanda ake harba shi da na'urorin nukiliya, kuma kaurin bakinsa yana da kaurin milimita 600 da kuma tsawon kusan milimita 8. Masana harkokin tsaro sun ce girman wannan makami ya sa an kasa saka shi a tsakanin bindigun atilari da kuma makami mai linzami na gajeren zango, wanda wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin gudanar da babban taron jam'iyya mai mulki a ƙasar. Taron da ake sa ran Kim Jong-un zai amfani da shi wajen bayyana sabuwar alƙiblar sojan ƙasar. Sannan masana na cewa lokacin da aka zaɓa don fitar da wannan labari ba wai bisa kuskure aka yi shi ba. Lissafi ne na siyasa da aka yi nufin aika saƙo mai nauyi ga makwabta da kuma abokan gabar ƙasar na nesa. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan, me yasa wannan makami na KN-25 ya tayar da hankalin masana tsaro a duniya? Masana harkokin tsaro na cewa kowanne makami guda ɗaya a cikin waɗannan makaman nauyinsa ya kai ton 3 a taƙaice. Wannan na nufin cewa Koriya ta Arewa ta ƙirƙiri wani nau'in atilari da ke aiki daidai da makamai masu linzami na ballistic missiles. Sannan babban abin lura a nan shine zangon da wannan makami zai iya kaiwa. An kiyasta cewa wannan makami zai iya yin tafiyar kusan kilomita 400, wanda hakan ke nufin cewa idan aka harba shi da Koriya ta Arewa zai iya kaiwa dukkanin sansanin Koriya ta Kudu, wanda wannan ya sauya makamin daga makamin da ake amfani da shi a fagen fama zuwa makamin da za a iya amfani da shi domin tsoratarwa da kuma canza lissafin yaƙi gaba ɗaya. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan na nufin Koriya ta Arewa ta shirya yin amfani da makaman nukiliya ne idan yaƙi ya ɓarke a kusa? Masana na cewa tunda dai wannan makami an tsara shi ne don ya iya ɗaukar bama-baman da aka saba gani da kuma nukiliya, hakan yana baiwa Pyongyang damar yin wasa da hankalin abokan gabanta, inda idan ta harba shi ba za a san wanne irin bam bane ke tafe har sai ya sauka. Sai dai bari mu duba cikakkiyar fasahar da aka ƙera wannan makamin da shi. Rahotanni sun nuna cewa an yi wa na'urar rokokin gyara na musamman, inda aka sa mata sabon injina mai kama da waɗanda aka yi amfani da shi wajen harba makami mai linzami na KN-23. Masana sun ce an inganta tsarin sarrafa makamin ta yadda za a iya kaucewa na'urar da ke rikitar da sigina da lantarki, wato jamming, sannan kuma an ƙara masa daidaito wajen samun inda aka aika shi. Bugu da ƙari, Koriya ta Arewa ba ta tsaya a nan ba, ta gudanar da wani babban atisayi na harba makamai masu linzami guda biyu masu cin dogon zango, wanda ta kira shi da gwajin shirin yaƙi na nukiliya. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar, wato KCNA, ya rawaito cewa an harba wannan makamin ne a ranar Lahadi a saman tekun Yellow Sea da ke yammacin tsibirin Koriya, ƙarƙashin kulawar Kim Jong-un kai tsaye. Makaman Sun yi tafiya a sararin samaniya na tsawon sama da sa'o'i 2 kafin su dira inda aka aika su a cikin teku. Hotunan da aka fitar sun nuna yadda makaman ke tashi da kuma lokacin da makaman suka dira a cikin tekun. Lamarin da jami'ai suka ce ya tabbatar da inganci da kuma amincin tsarin makamin. Kim Jong-un ya nuna gamsuwarsa matuƙa da sakamakon wannan atisayen, inda ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da bunƙasa ƙarfin nukiliyar ƙasar ba tare da iyaka ba. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta tabbatar da aukuwar wannan gwaji, inda ta ce ta gano makamai masu linzami da aka harba da misalin ƙarfe 8 na safe agogon ƙasar da kuma makwabciyarsu, wato Pyongyang. Sojojin Koriya ta Kudu sun ce suna cikin shirin ko ta kwana tare da haɗin gwiwar Amurka don sanya ido kan duk wani mataki da zai iya biyo baya. Amma fa labarin bai ƙare akan rokoki kaɗai ba. A wani ɓangare na daban mai matuƙar muhimmanci, Koriya ta Arewa ta bayyana samun ci gaba kan shirin da ta daɗe tana ƙerawa, wato jirgin ruwa na ƙarƙashin teku wanda yake amfani da makamashin nukiliya, wato nuclear powered submarine. A makon da ya gabata, kafafen yaɗa labarai na ƙasar sun fitar da hotunan Kim Jong-un yana duba wani ƙaton jirgin ruwa na ƙarƙashin teku da ake ginawa a wata cibiya ta sirri, tare da rakiyar manyan jami'ai da kuma 'yarsa Kim Ju-ae. An bayyana cewa wannan jirgi zai kasance mai nauyin ton 8,700, kuma wannan shine karo na farko da Pyongyang ta fito fili ta nuna girman jirgin da kuma jikin jirgin da aka kammala tun bayan sanar da aniyarta a shekarar 2021. Hukumomin ƙasar sun yi nuni da cewa nan gaba za a iya ɗaura wa wannan jirgin makamai masu linzami na nukiliya, wanda wannan wani ci gaba ne da zai faɗaɗa ƙarfin ƙasar na kai hari ta ruwa sosai. Kim ya bayyana cewa wannan jirgi zai ƙarfafa ikon ƙasar na mayar da martani ga abin da ya kira yanayin tsaro mai cike da ƙiyayya. Ya kuma yi Allah wadai da shirin Koriya ta Kudu na neman mallakar nata jiragen na ƙarƙashin ruwan teku, inda ya kira hakan a matsayin mataki na cin zarafi wanda dole ne Koriya ta Arewa ta mayar da martani a kan shi. A ɓangaren Seoul kuwa, gwamnatin Koriya ta Kudu ta yi gaggawar ɗaukar mataki bayan samun izini daga shugaban Amurka Donald Trump a watan Oktoba domin neman mallakar jiragen ruwa masu amfani da ƙarfin nukiliya. An kafa wata tawaga ta musamman a makon da ya gabata don aiwatar da wannan aiki. Mai bawa shugaban Koriya ta Kudu shawara kan harkokin tsaro ya bayyana cewa ana tattaunawa don cimma yarjejeniyar da za ta ba wa Washington damar samar da man nukiliya don amfanin soja ga Seoul. Koriya ta Kudu dai ta daɗe tana neman wannan jirgin ruwa a matsayin hanyar daƙile ƙarfin Koriya ta Arewa, wanda a shekarun baya-bayan nan barazanar Koriya ta Arewa ya wuce ƙera makamai kawai, har ya kai ga gwaje-gwajen makamai masu linzami da ake harbawa daga ƙarƙashin ruwa da kuma na'urar nukiliya ta cikin ruwa. Sannan masana na ganin cewa wannan taron jam'iyya mai zuwa wanda za a gudanar a Koriya ta Arewa zai zama dandalin da za a fitar da sabbin manufofi, ciki har da matsayar ƙasar game da Amurka da kuma makomar tattaunawar nukiliya da ta maƙale. Duk da cewa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya haramta wa Koriya ta Arewa gwada makamai masu linzami na ballistic, amma bai haramta gwajin makamai masu tafiya a sararin samaniya, wato cruise missile ba, wanda masana ke ganin waɗannan makamai su ma babbar barazana ce saboda ƙwarewarsu wajen kaucewa na'urorin hangen nesa, wato radar. A taƙaice dai, yayin da muke rufe wannan rahoto, za mu fahimci wani abu guda ɗaya: yaƙi a gabashin Asiya ya ɗauki wani sabon mataki mai ban tsoro. Koriya ta Arewa ba wai kawai tana ƙara yawan makamanta ba ne, tana canza dabarun yaƙinta ne zuwa wani mataki da zai yi wuya a daƙile shi. Daga rokokin da ba sa kama da makamai masu linzami zuwa gina sabbin jiragen ruwa na nukiliya. Saƙon Pyongyang a bayyane yake: ba za su taɓa sassautawa ba, kuma suna shirye don kowane irin yanayi. Yayin da Washington kuma ke ƙoƙarin duba yiwuwar dawo da tattaunawa wadda ta ruguje tun a shekarar 2019. Koriya ta Arewa tana amfani da wannan lokaci wajen ƙara makamai da nuna ƙarfi don samun wuƙa da nama a duk wata tattaunawa ta gaba. Duniya kuma ta zuba ido, tana jiran ganin yadda wannan dambarwa za ta kaya. Mu kuma daga nan za mu ci gaba da bibiyar lamarin don kawo muku duk wani sabon sauyi.
Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.